من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. إياك نعبد وإياك نستعين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mun gode ma Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya nuna mamu wannan rana mai albarka, a wannan wata mai albarka, a wannan lokaci mai albarka, inda muke haɗuwa don mu ba da wannan babban ibada wadda Allah ta'ala ya fallanta ma masu imani. To mun gode ma Allah da ya raya mu kuma ya ba mu lafiya kuma muka zamo cikin masu gabatar da wannan ibada. Muna roƙon Allah, Allah ya karɓi ibadunmu, Allah ya karɓi addu'o'inmu, Allah ya dibe mu da idanun rahma, alhurma sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To alhamdulillah, a duk lokacin da ake cikin munasaba ta wata ibada, to insha Allah za ka ga a dai je a dawo, bai dai ba da ita daga cikin wannan munasabar ta wannan ibada. Har yau dai muna cikin maganar azumi, wanda shi wannan azumi na Ramadana azumi ne wanda yake na farilla, kuma wata ibada ce ta musamman ga dukkan musulmi na duniya gaba ɗaya. A sayyidina Rasulullahi na cewa, wata ruwaya tana zuwa da man sama Ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhara. Wata ruwaya kuma tana zuwa da man qama Ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhara. To kowace ruwaya da aka ɗauka, ruwayan tana da inganci, kuma kowace ruwaya ta nuna abubuwan da suka keɓanta a cikinta. Ruwayan farko magana ce man sama Ramadana, wanda ya azumin Ramadana. Abin da muke ce da azumi shine abin da malamanmu suka sha gaya mu cewa a ɗauki dai azumi tun daga hudowa alfijir mai gaskiya ya zuwa ainihin waɗuwar rana, a gabarin ci da sha da sauran abubuwan da ke karya shi. To duk wanda ya azumi irin wannan yana imani da Allah kuma yana mai neman lada, to gufira lahu, za a yi mai gafara na ma taqaddama, abin da ya gabata, min zambihi, na dukkan zunuban shi Allah zai yahe mashi, wa ma ta'akhkhara, zunuban ma da bai yi ba Allah ta'ala zai kiyaye shi daga barin aikata su gaba ɗaya. Ita ko wannan riwaya ta faɗa ta ce man qama Ramadana, wanda ya ƙiyamun laili a cikin watan Ramadana. Kaga kenan duk kusan ma'anar ɗaya ne. Wannan ka yi ainihin wuni kana azumi, wannan kuma idan dare ya yi ka hana idon ka bacci, ka hana jikinka hutawa don neman yadda Allah. Wannan ba ƙaramar bishara ba ce ga al'ummar manzon Allah. Kusan al'ummar manzon Allah mu ne kaɗai a cikin al'ummomi muke samun irin waɗannan abubuwan daban-daban, a ce wanda ya yi kaza an mai gawara na abin da ya gabata ma da abin da bai ba. Mu kaɗai ke samun wani cikin al'ummomin da Allah ne, kuma saboda Allah ta'ala ya raba mu da manzon Allah. Kaga kenan dukan mu albarkar sayyidina Rasulullahi muke ci. To wannan yana nuna cewa ashe azumin nan na Ramadana ba ƙaramin al'amari ba ne ba. Sannan musamman da kwai mala'ika wanda shi bai shela, Sai wata Ramadana ya kama. In kuma wata Ramadana ya ta, to daga nan ya bashe da kuma sai wani ya dawo. Da an ce yau ɗaya ga wata an wala azumi, to wannan mala'ikan ya fara kiran: ya bagiyal khairi abshir, wa ya bagiyal sharri aqsir. Ya mai neman alkhairi, kai bishara. Ya mai biɗan alkhairi, kai bishara. Ya mai neman ya aikata alkhairi, kai bishara. Ya mai burin aikata alkhairi, kai bishara. Ya wanda ke son ya ga an aikata alkhairi, kai bishara. Wannan mala'ika ne musamman, bai da aiki sai wannan. Kuma sai kuma ce: ya bagiyar sharri, ya mai neman ya ga an yi mugun abu, an aikata abin da Allah bai so, sai ce: wallahi ka bari, aksir, ka takaita, ka bari. To kaga wannan ba karamar bushara bace ba ga bayan Allah wanda Allah ta'ala ya nuna ma wannan lokacin, kuma Allah ya hore masu faɗin Allah ɗin da bauta ma Allah, domin ambatan Allah ɗin da bin Allah ɗin sai wa Allah ya so. In ya bai so ba, kana ji kana gani baka iyawa. Domin idan shari'a ba ta zama zuciyar mutum ba, ka lura da wani abu ɗaya: ba a zuwa abota ma Allah cikin Ramadana kawai a tayi kuma a zama na kirki, ba a yi. Ramadana kaɗai ya zo ka zama na kirki, kuma ka koma ka zama ɗan duniya, kuma ka dawo ma Allah, ba a yi. Ai idan dama kai na Allah ne, to dama Ramadanan da ya zo zai ƙara tabbata, ya tamakkuni, Allah ya tabbata cikin zuciyarka, ka ci gaba da bauta Allah. Amma idan kai dama ba na Allah ba ne ba, to ko Ramadanan ya zo, to za ka mai da watan Ramadanan watan holewa, sai a mai da watan Ramadanan watan zama wata majalisa, a je a yi hole, a yi abin da ake so. Domin idan har shiriya daga Allah ba ta zamna cikin zuciya ba, to gaɓaɓuwa ba su iya bauta ma Allah. A san wannan. Allah ya saka mai Imamul Busiri da alkhairi, yana faɗa cewa idza halatul hidayatu qalban nashidat fil ibadati al-a'dha'u. Idan shiriya ta shiga cikin zuciya, to sai ka ga gaɓaɓuwa suna nishaɗi a cikin biyan Allah. Sai ga mutum na azumi amma yana jin daɗin azumi, bai jin wahala azumi. Yanzu abin kaico ne ga musulmi a kai azumi ce ka yau na sha wahala. Da Allah musulmi ya faɗi wannan magana, ya riƙa jin daɗin azumin, ba wahala ba ne ba, alheri ne. Yau na sha wahala, yau na sha kishirwa, yau na sha kaza, yau na sha kaza. Wurin ahalin lahi wanda suke bin Allah yadda Allah ya ce a bi shi, shi irin ma yin haka ka kai koken Allah ne. A'a, kai dai azumi ya zama wani abu ne mai daɗi a cikin zuciyarka. Shi sa su bayan Allah idan ya zo suna murna, idan zai ce suna kuka. Yasa malamai suka ce gurin mun ƙagara watan azumi ya hita yana ɗaya daga cikin manya-manyan zunuban da Allah ke azaba a kai. Mutum ce ai ni na ƙagara azumin nan ya hita, misali. Allah shi kyauta. To alhamdulillah, a kusan sati 2 kenan ko 3 ana ta maganganu akan abin da ya shahi azumi da falalan azumi da abin da ya kama da wannan, wanda kuma ya kamata a kamo abin da ya shahi tantagare shi fikihun azumin, wanda ta nan ne kila wani zai ɗan ji wani kuskure kaɗan da yake yi, ko da wani tambaye shi, ko in wani ya tambaye shi ya gaya mashi. To alhamdulillah, ita azumi, shi azumi ɗin nan, kamar yadda dai ya zama babban ibada ce wanda Allah ya fallanta mu, ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Ba dan komai ba illar dan ku zo ku zamo kuna masu tsoron Allah. To shi azumin nan da kwai abin da ake ce ma sharɗu wujubin, da kwai sharɗu sihatin, da kwai sharɗu wujubin wa sihatin, sannan kuma da kwai rukunin, wanda rukunin wasu malamai suna ce mai farillai.
Na farko, in an ce sharɗin wujubin, abin da ya zama dole ne ka yi, in ba ka yi ba za a tambaye ka me yasa ba ka yi ba. Sharɗin wujubi na azumi a nan mazhabin mu ta Malikiya, Allah ya ƙara mai Imam Maliku rahama da kusanci da Allah, muna da sharɗin wujubin guda biyu. Na farko shine ainihin albulugu, balaga. Duk mutumin da ya balaga, la'alla musulmi ne, la'alla kafiri ne, in dai balagagge ne, in dai balagagge ne, to azumi wajibi ne gare shi, wajibi ne gare shi. Wannan shine sharɗin wujubin na farko, balaga. Sannan abu na biyu, al-qudratu. A ta'abirin wasu malamai wanda suke ainihin malamai, kamar a ce malaman wannan zamanin namu da rubuce rubuce suke yi, wasu malaman kuma wancan da suna ce al-istita'a, ya zama kana da ikon yin azumi. Idan mutum ya je balaga amma yana da rashin lahiya, baya iya yin azumi, to wannan azumi bai hau kan shi. Da yawa za mu ga wasu bayan Allah, wala Allah ka san mutum, wala Allah baka san shi ba, za ka babban mutum ne, wani ma har ya tsuwa, har ya kai kaza, a ce maka wannan haka aka haihe shi. Za ka gan shi ya tashi cikin lalura, kawai dai yana rayuwa, shi kanshi bai san me ake duniya ba, illa iyaka ya tashi da sahe, in yana da hankali hankalin a wanke ido, in ma ba fito a ci gaba da hidimar duniya, in dare a kwanta a waɗa a yi bacci, in safiya ta a waye gari, in ana jin yunwa a ci abinci, in ana jin kishirwa a sha, in ana jin bawali a yi, in ana jin bayan gida a yi, in rigar shi ta kece, kila ma wani ɗan uwan zai zo ce wannan rigar ba a sake mai ita, a hidda mai a sake mai. To haka wannan da ya balaga amma bai da iko, wala Allah kila wani ma rashin lahiya gare shi wanda ake ce mace ma zaka a zamana, rashin lahiya ga mutum bai iya makan shi komai. Wani ma ga ya galan ga ya girman, amma tun da yake nan yake sai an ɗauke shi daga nan an maida shi daga can. To idan dai har ya kasance mutum ya balaga kuma yana da ikon yin azumin nan, to azumi kawai ya zama sharɗin wujudin. Wannan shine sharaɗi na wajabci. Sannan abu na biyu, sai sharaɗi na ainihin inganci. Ka yi azumi a ce eh, azumin ka ya yi. Wancan kai da muka gama magana yanzu, inda kawuri zai ta azumi, yayi ta azumi duk sanda Ramadana ya kama mu yi mu gama da shi, in ya je lahira bai azumi ba, amma kuma ya azumi, saboda ya samu sharɗin wujubin ne na ya azumi, amma bai da shuruɗin siha na karɓar azumin. Abin da ya hana ya amsi azumin nashi ya amsu shine za mu shiga a cikin shi. Na farko, al-islam. Dole wanda zai azumi a ce azumin shi ya inganta sai musulmi. Idan mutum ba musulmi ba ne ba, duk azumin da zai yi ya yi shi ne haka nan kawai, ya sha yunwa, ya sha kishirwa, amma ba tare da wata fa'ida gare shi ba. Sannan na biyunsu, azumi yana inganta ga mutum idan ya yi shi izamanu da ƙabilu lisiyam, izamani alƙabili lisiyam, zamanin da ka yi azumin, shin an yadda a yi azumin cikin shi? Misali, haramun ne a yi azumi ranar idi, haramun ne a yi azumi ranar idi. To da Allah shi ranar idi ba ranar azumi ba ne ba, Kaga wannan ranar idin gaba ɗaya, wannan yinin ba a yi shi don a yi azumi ba. To ga mutum zai yi azumi ya ce shi zai azumi ranar idi, to azumin shi bai ba, saboda bai azumi ba lokacin da azumin ke inganta a karɓe shi matsayin azumi. Kaga dole sai an riga an lura da irin ainihin wannan ainihin a irin wannan kuna shiga wannan abin suna ɗaukawa. Na'am, to dole sai an lura da shi kan shi zamanin da za ka yi azumin, sai zamani ya kasance yana karɓa azumi. To zamani wanda bai ainihin karɓa azumi, in an yi azumi to ba azumi aka yi ba. Kamar yadda ka san dai misali mutum bai cewa bari ya ɗauki azumi, amma da an ce an gama sallar magariba sai ya sahur, da an gama da an kira sallar asuba sai ya buɗe baki misali. Wannan azumi ne? A ga ba azumi ba ne ba, ba irin wannan lokacin ake azumi ba. Shi azumi ana yin shi ne min tulu'il fajr sadiqi ila ghurubi shamsi, ba min ghurubi shamsi ba ila tulu'il fajr. Duk wannan ba shi ba ne ba. To ya kasance zamanin da za ka bayar da azumin naka zamani ne wanda lokacin shi azumin yana karɓuwa, yana ingantuwa a cikin shi. Wannan kenan. Wannan guda biyu su ne ainihin sharɗu siha. Sannan sai sharɗu sihatin, sharɗu wujubi wa sihatin ma'a gaba ɗaya, sharaɗi na wajabci kuma sharaɗi na inganci, su kuma abu uku ne. Abu na farko al'aqlu, al'aqlu hankali. Idan mutum ya shekara 40 misali, kaga ya kai mutuƙa wurin girma, kuma ga lahiya, ba irin abin da bai yi, yana iya noma, yana iya leburanci, ya san ya nemi kuɗi, ya san ya makanci komi, amma ba hankali, bai da hankali. To wannan ko azumi, azumi bai yi ba. Dole sai mai hankali. Da azumin ya yi lafiya lau, to dole ne mai hankali. Idan mutum bai da hankali har ya gama rayuwar shi, to Allah ta'ala ba zai tambaye shi ba me yasa baka yi azumi ba, saboda la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Ai Allah ne ya dora mai lalurar rashin hankali. Amma idan da zai samu sauƙi ya warware, ya zama mai hankali, ya tambayi malaman unguwarsu ko 'yan gidansu, kai shekara nawa ne ban yi azumi ba? A ce ai yau shekara ta 5, wannan ce ta shidda, Allah ya baka lahiya. To Allah ne hakika ya shirya ɗamarar wannan shekaru 5 sai ya rama azumin da bai su. Malamai wannan shine ittifaqan wurin malamai suka ce ainihin shekaru da yawa. Wasu malamai sun ittifaqi shekaru 5 zai rama. Wasu malamai suka ce a shekara ko shekara 10 ce, alal mashahuri, akan mafi magana mafi shahara wurin malamai, ko ta kai shekara 10 to sai ya rama azumin. A kuma ka dibi, ba shi ɗora maka shi ba, ba shi ɗora maka shi ba, saboda ka san al'amuran azumi sai an rama, ba kuma shi ɗora maka shi ba. Kaga saɓanin sallah, kaga sallah ba zai rama ta ba, amma azumi zai rama. Kaga wani abu ne na musamman na shari'a. Wata shari'a sai ta zo ta sayar da wannan kuma ta ɗora ma bawa wannan aikin. Za mu zo kan maganar mata idan suna al'ada, shi ma kusancin makamancin irin wannan za mu ji shi. Kaga mutum zaran bai da hankali, to ba maganar azumi gare shi. Idan kuma Allah ta'ala ya ba shi lahiya, to zai rama wannan ainihin azumi da ake bin shi na wannan shekaru da ya yi fama da rashin lalura ta rashin lahiya.
To zai yi shi ko da ya kai shekara 5. Wannan ainihin mutlaƙan ittifaqan wurin malamai, ko da ta kai shekara 10, alal mashhuri, akan magana mafi inganci wurin malamai. Sannan abu na biyu su anniqa'u min damil haida aw nifas. Lalle ne mace ingancin azuminta, ko da balagagga ce, ko da mai hankali ce, ko da mai lahiya ce, kuma a ce ga ta musulma, to sai ya kasance ba ta cikin jini na al'ada wanda suka yi wata-wata. In tana cikin jinin al'ada, ki ba magana azumi, za ta aji azumi har sai jininta ya ɗauki. Za ta aji azumi har sai jininta ya ɗauke. Kuma lokacin da jininta ya ɗauke, su kuma ta ƙara gina wata sabuwar niyya. Za mu yi magana akan niyya bayan mun gama wannan. Za ta yi wata sabuwar niyya, domin waccan niyya da ta ɗauko, ta fara azumi sai jini ya zo, ta aji azumi, jini ya tahi, sai kuma ta dawo za ta ci gaba da azumi, to sai ta yi tajadidin waccan niyya, sai ta ƙara yin wata, waccan ta yanki. Haka nan idan mace ma jinin nifasi ya zo mata, ana cikin azumi sai ga ta haihu, sai ga jinin nifasi ya zo, jinin haihuwa, jinin biki. To wannan jini da haihuwa da ta yi, sai ta aje azumi. In jini ya ɗauke, in jini ya ɗauke, ba sai ta yi 40 ba, ba sai an yi 40 ba, ba sai an gama wankan jego ba. Ita shari'a wankan jego wanka ne na neman lahiya, amma shi jini zuwan shi da ɗaukewar shi shine shari'a ke kallo. Yau inda mace za ta haihu yau, jinin biki na haihuwa ya zo mata yau, kuma ya ɗauke mata yau, gobe ta ci gaba da azumi in dai ba ta shakku akan abin da ɗanɗanta zai sha na nono. Ta ci gaba da azuminta, ta tsarkaka, ita mai tsarki ce. In mai al'adar jini kwana ɗaya yake mata, wata kuma tana da al'adar ƙila yana kwana 10. Shi sa ai shari'a ta ce ita shi jinin al'adar tun daga dai ainihin kwana ɗaya ko sa'a ɗaya za a bi shi, a bi shi, a bi shi har zuwa kwana 15. Shi kuma wannan na beki tun daga wannan kwana ɗaya har zuwa kwana 60. Ya danganta kowace mace da yanayin yadda zuwan jinin ke zo mata. Cikin kwanan nan ɗaya, biyu, uku, idan mace tana kwana ɗaya, biyu, uku, jini ya zo bai ɗauke mata ba, to ai dama da kai malamai fuka sun ba mu dama da kai istizhari da kwana 3. Wannan istizharin sai ta ƙara kwana 4, 5, 6. In ta kwana 6 jini bai ɗauke ba, kaga ta ƙara kwana 3 kan al'adar ta ko, to wannan jini ya zama jinin cuta, ta je ta nemi magani ta ci gaba da azumin ta. In kuma kwana 6 take yi, sai ta ƙara kwana 3 kan kwana 6, ya zama kwana 9. In kwana 9 take, ta ƙara kwana 3 kan kwana 9, ya zama kwana 12. In kwana 12 take, ta ƙara kwana 3 kan kwana 12, ya zama kwana 15. In kwana 15 take, ko kwana 1 ba ta ƙarawa. In kwana 13 take, ta ƙara kwana 2. In kwana 11, 14 take, ta ƙara kwana 1. In jini ya ɗauke, to alhamdulillahi, ta ci gaba da ibada. In jini bai ɗauke ba, ta je ta nemi magani, jini ya zama na lalura. To lalle haƙiƙa, a kamar yadda wani babban malami Imamu Sha'abi ya kawo wata kissa da ta faru da Sayyidina Adamu alaihi salatu wassalam da matar shi Hawwa'u, wanda su ne uwayen kowa da kowa a duniya. Ya faɗa ce lokacin da Allah ya sauko da Annabi Adamu duniya, ya sauko da Hawwa'u, ai raba su aka, ba wuri dai aka sauke su ba. Annabi Adamu aka saukar da shi can daban, ita ma Hawwa'u aka saukar da ita can wani wuri daban. Suka yi ta neman junansu a duniya, kuma Allah ya haɗa su. Bayan sun gane junansu, suka ci gaba da zama. To wannan zamantakewar da suke can gidan aljanna, Ta da Hawwa'u na can gidan aljanna, ba maganar al'ada gidan aljanna, ba kazanta, ba kazanta, ba komai. Gidan aljanna zaman jin daɗi ne ake, ba wani ya abinci cikin ta ko damuwa. To nan duniya da ta zo, sai ga ta ga jini ya zo mata. Tana ganin jini sai ba ta gane abu mai, ta tambayi mai gidanta Sayyidina Adamu alaihi salatu wassalam, ta ce ta ga ya wannan jini, ta ga wani abu ya hito mata, ya za ta yi da ibada da take yi? Sai ce to ishirinki bari zan tambayi Jibrilu. Jibrilu alaihi salatu wassalam suka sadu da Annabi Adamu, ya gaya mashi koken shi. Jibrilu ya ce to sauraron ni, ai ni ma ba ni ke da al'amari ba, al'amari na wurin Allah. Jibrilu alaihi salatu wassalam jim kaɗan ya dawo, sai ya ce Allah ya ce idan ta ga wannan jinin ta bar ibada, in dai sallah ce kar ta ƙara sallah, kuma in ya dawo ba sai ta rama ba. Ko kwana 10 ta yi ba sai ta rama kwanan da ta yi ba ta yi sallah ba, ba sai ta rama ba, shi kenan kawai. Shi kenan Hawwa'u ta ci gaba da wannan, ta ga jini ta bar ibada, in jini ya tafi kuma ta ci gaba da ibada, ba ta rama. To kwakwam nan sai ga azumi ya zo. Ai duk annabawa sun yi azumi. Da ta ga azumi sai kuma ga jini ya zo lokacin azumi, ya ta tambayi Annabi Adamu alaihi salatu, ya za a yi? Annabi Adamu alaihi salatu wassalam sai ijtihadi. To ai wancan mun yi magana ne akan sallah, ta ko na ga duk girman sallah an ce ga abin da aka yi, balle a ce azumi. Ai kamata ya Hawa'u kawai shikenan ki ba azumin, shikenan kawai, ba sai kin rama ba, a ci gaba da abin nan. Yana gama wannan hukuncin sai ga Jibrilu ya zo, sai ce to Allah ya ce a gaya ma Hawwa'u wannan azumin sai ta rama shi. Wannan azumin da bata yi ba a gaya mata sai ta rama shi. Annabi Adamu alaihi salatu wassalam ya munajati da Ubangiji, ya Ubangiji Allah, ni ko abun nan ina neman bayani, ibadan nan da iri biyu ce, wannan an ce alama, wannan an ce ba sai an rama ba. Allah Ubangiji, yake bambanci? Sai ce ai Annabi Adamu, abin da ke bambancin mas'alar farko da aka tambaye ka, ka maido al'amari wurinmu, sai muka ba da mahita. Mas'ala ta biyu da aka tambaye ka, sai ka ba al'amari wurinka, mu kuma sai muka kawo abin da muke so a yi. Kai kana ganin kamar ba sai ta rama ba ko? Allah ce ta sai ta rama. To amma idan ka dubi sallah da azumi, wane ne fi muhimmanci? Sallah. Amma an ce ba sai an rama ba. Ta amma saboda hikima ta Ubangiji Allah, hikima ta Allah, sai ce ita sallah kar a rama, amma azumi sai an rama. Za ka kuma haka mata suke har gobe, har gaba da gobe za a ci gaba da ibada. In azumi ya zo, lalurar jini ta zo wa mace a cikin azumi, to za ta aji azumi ta ci gaba da ainihin kula da jininta da canzawar shi da yadda ma biyu yake. In jini ya ɗauke, ta koma da ibadarta. In ta gama ibada, sannan kuma ta ainihin koma ga azuminta. To wannan shine sharɗin wujubin wasu hasin guda biyu. Na ukun su shine subutu shahari. Subutu shahar, tabbatar azumi, ma'ana a tabbatar da watan azumi yayi, watan Ramadana ya kama. Idan watan Ramadana bai kama ba, mutum bai halitta ya yi shi. Mutum ko da ɗaure yake hannun wasu azzalumai, ya daɗe ya daɗe a cikin zuciyar shi yake cewa kai watan azumi ya kama, ya yi azumin wata guda, Allah ya ba shi mahita ya hito. Da hitowa sai ya ji an ce ai gobe za a fara azumi, to da shi za a fara. Wancan azumin da ya yi to ya dai ijtihadi, amma azumin shi bai yi ba, saboda shi ba a yin shi sai an samu tabbacin wata ya tsaya. Wannan kenan. Sannan azumi na da rukunai guda biyu, ko a ce farallai guda biyu. Na farko anniyatu, niyya, domin niyya ita ce azumi, niyya ita ce azumi. Da idan mutum bai niyya ba, azumi bai inganta ba. Kuma niyya tana ɗaya daga cikin abin da ke ɓata ibada azumi. Yanzu da ranar nan gaɗe Sai ka ce kayan niyyar wannan azumin ka bata shi a niyyance, a ba a zuciya ka kai itikadi wannan azumin ya ɓaci, ya ɓaci a wurin Allah. Ba sai ka sha ruwa ba, ba sai ka ci abinci ba. Da haka wajibi ne mutum ya kyautata niyyarsa a lokacin da aka ce, tun lokacin da aka ce an ga wata, to tun wannan lokacin idan mutum ya yi niyya ɗaya, ba dole sai ya yi ta yin kowane dare ya mai niyya azumin shi ba. A'a, niyya ɗaya ma idan ya yi, to alhamdulillahi wannan niyya ɗaya ta isar mashi da duk azumin da ya zama wajibi a jeran tashi, irin azumin watan Ramadana, irin azumin zihari, irin azumin kafara, kafara ta kisa da makamantan irin waɗannan azumin mutane suka zama dole da wajibi mutum ya su a jere, to niyya ɗaya ita in aini to ta isan masu. Kuma ita wannan niyyar, saboda ƙarfinta, saboda muhimmancin niyyar nan, aka faɗa, malamai suka faɗa, rubuce yake, rubuce yake, rubuce yake wurin malamai a cikin littattafai. Idan da za a ce yau Juma'a an ga azumi, an ga watan azumi, mutum ya zo bayan isha'i ya ce ya yi niyyar yin azumi, ya yi niyya, ya ƙuduri a cikin zuciyar shi, al'amuran muƙaddarin, sai al'amarin Allah sai ya same shi na wani irin mahaukacin bacci. Ya kwanta ya yi ta bacci har asuba, aka tada shi ya ƙi tashi, aka waye gari ya ƙi tashi, aka ƙara wayewar gari ya ƙi tashi, kai aka yi ta bacci, ya yi ta bacci, sai da wata ɗaya yana bacci. Ranar daren sallah ya farka. To da mu da muka yi azumi 30 ko 29, da shi da ya baccin kwana 30 ko baccin kwana 29, duk wurin Allah mun yi azumi. Shi ma ya azumin shi ya inganta. Illa ya ka abin da ba zai samu ba, ladan ibadu ne muka yi. Bai samu ladan karatun Alkur'ani ba, bai samu ladan ziyara yan uwa ba, bai samu ladan sadaka ba, bai samu ladan kaza ba, bai samu ladan kaza ba, amma azumin shi ya inganta. Saboda ni, saboda niyyarsa da ta ƙarfafa. Wannan niyyar da bai ce azumi, niyya din ita ce azumi. Daga ko da misali mutum zai ɗauki niyyar azumi yanzu, amma wani abun da kan sa a samu ta kayanin ƙaƙo ta tabe na azumin ya zo, kamar misali mutum ya ɗauki niyyar azumi kamar mace, ɗazu na faɗa wannan, sai al'ada ta zo mata, kaga niyya ta yanke. Ko yanzu na kai mun ɗauki azumi sai rashin lafiya ta same ka, kaga niyya ta yanke. To idan za ka dasa sai ka ƙara wata niyya, a kula da wannan, sai ka ƙara niyya don waccan niyyar da kai ya tasara. Yanzu sabuwar niyya za ka ƙara jaddadawa ta wani niyyar wani yin wani azumin, sannan sai ka ɗora. Sannan kuma mu sani cewa duk mutumin da lalura ta same shi a cikin azumi ya aje azumi, to babu shakka zai rama wannan azumi bayan watan Ramadana. Immanin imma rashin lafiya ce, imma mace ce mai ainihin al'ada ko abin da ya kama da wannan, ramuwar dai wajibi ne. Sannan yana daga cikin abubuwan da ake son mai azumi ya kula da shi, sunna ce ta azumi, ainihin sahur. A sahur ɗin nan kada mu ɗauke shi wani abu mai fassara da wai sai ka ci abinci ka danƙara ma cikin ka abinci da yawa. Da yawa za ka ji muna faɗa wa cewa ni in ne sahur ciki na ke ɓaci. A'a, ai ba dole ka ci abinci ba. Manzon Allah ce tasahharu walau bima'in, tasahharu walau bima'in. Yanzu wa ruwa ke bata ma ciki? In ka ce wancan kunu, wannan miya kaza, wannan abinci iri kaza bata ma ciki, amma ni ban taɓa jin wanda ce ruwa ya bata min ciki ba. To idan duk kana da wannan matsalolin, to kai sahur da ruwa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa da cewa tasahharu fa inna fi suhuri barakatan. Ya ku ƴan uwa musulmai, ku riƙa yin sahur, Domin a cikin sahur da kwai albarka mai yawa. To wannan albarka ta sahur mai yawa, kada mu riƙa sakaci da ita tana wuce mu. Da an ce lokaci yayi wanda ya kamata a ce a yi sahur tun daga nisful laili, shi a sahur ɗin nan ba dole ne an matse ma ainihin a asuba ba zai ke sahur. Ko da wurin ƙarfe 2n dare ka tashi ka ci abinci, sahur ne. 3n dare sahur ne. Har ya zuwa abin da ya kama da haka, har aje can ya zama da dai tsakanin gama sahur ɗinka da hudowar alfijir za a iya karanta aya ta ƙur'ani 50. Haka sahabbai suka auna, wannan shine awon sahabbai, aya 50 ta alƙur'ani. Kuma shi karatun ba irin karatu mai gaugawa ba, ko ba karatu mai jinkiri ba, gwalgwadon za a iya karanta aya 50 ta alƙur'ani. To sai a auna a ga minti nawa ne. To daga wannan lokacin, daga gama sahur ɗin zuwa huɗu alfijir, to haka ake so. To amma ana son mu kula da yin sahur ɗin nan, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mu riƙa sahur, domin wani ma asar ɗin, duk da dai asar ɗin ba ƙarfi gare ba, ya gwada cewa da abincin buɗe baki da abincin sahur da za mu riƙa ci, su idan an tashi hisabi ba su cikin lissafi. Wani asar ya zo da wannan, in za a yi hisabi ba su cikin lissafi. Kaga wani wasu abincin cika ne na musamman kenan. To mu riƙa sahur, manzo Allah ce sahur yana da albarka. Duk da cewa zamanin sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, manzon Allah shina da salo-salo na wanda ke ƙarfafa shi akan ibada, amma mu duk lokacin da muka yi wannan salon, mu kuma zai kawo mu raunin ibada. Manzon Allah idan azumi ya zo, to yana canza ibadar shi gaba ɗaya, canzawa take. An san duk irin ibadar manzon Allah yadda yake yi, ko wake irin ibada irin tashi wa zai iya? Babu, ba iyawa. To amma da azumi ya zo, waccan da aka saba yana yi, to zai kuma canza mata salo. To idan azumi ya zo, saboda manzon Allah ya ƙara samun salon ya ci daren shi, ya ci ranar shi, sai manzon Allah ya ƙi yin sahur kuma ya ƙi buɗe baki. Bai sahur, bai buɗe baki. Mu abin da yake sa muna sahur, mu dan samu ƙarfi, mun buɗe baki mu samu ƙarfi. Amma duk mutumin da zai ce yanzu bai sahur ba, buɗe baki zai ce shi ma bai yi, kuma a je gobe siyasa a miƙe yi sahur ya ce ban yi, to insha Allah kafin buɗe baki yana can bisa gadon asibiti ana danna mai ƙalar ruwa. Ta yi da san da yake ba, ai jikin nashi bai iya ɗaukar wannan abin. Shi manzon Allah wani irin jiki ne ba irin jikinmu ba, siffa ce irin ta ɗan adam amma ba jikin ɗan adam ba ne ba. Yasa shi manzon Allah sai ya ƙi cin abincin na sahur, ya ƙi cin kuma abincin ɗin na buɗe baki, bai duka bai sallallahu alaihi wasallam. In ya ga dama bai. Manzo Allah kuma ya ga sahabbai kuma suna neman su ma riƙa yin wannan, sai ce a'a, ku riƙa sahur ɗin ku kuna buɗe baki, wa inni nahaytukum anil Wisal, na hana ku wisalu, ku bar yin wisalu, in ji manzo Allah, saboda tausayin ku da nake. Suka ce kai innaka tuwasil ya rasulullah, ya rasulullah, ai kai ma kana yi, kai ma kana yi. Za ka ce in ku bari. Ce kai ma kana yi ya rasulullah, muna kokoyi da kai. Sai manzo Allah lokacin da ya ce su bari suka ki bari, to da manzo ya ce na hana ku, to shi sa shi Imamu Maliku da Imamu Shafi'i da ɓangaren wani Hanafawa kenan, da manzo ya ce na hana ku, shi manzo Allah da ya hana wisalu, shi Maliku da Shafi'i sun ce akan wisalu haramun ne. Amma sauran mazahibu sun ce akan cewa wisalu ba haramun ba ne, manzo Allah ya hani ne, hani da ne tanzihi ba na haramci ba ne ba. Manzo Allah ce to tunda kun ki bari, to ku zo mu yi. Wasu ba'arin ba wai ko ba dukan sahabbai ba. Shike nan manzo Allah aka ɗauki azumi, dama bai ci ba, aka kai azumi bai ci ba, aka ƙara ɗaukar azumi bai ci ba, aka kai azumi bai ci ba, kwana biyu kenan. Su ma cikin sahabbai daga wanda su ma suka ɗauki wannan salon.
To an samu ainihin yin haka ɗin ya tabbata ƙarshen gab da wata ya kai ƙarshe aka yi haka. Aka kwana biyu, to kwana na uku, 29 ga wata, sai aka ga wata. Manzon Allah ce wallahi law ta'akhkhara al-hilal la zittukum. Da wata yayin jinkiri bai fito ba da na ƙara muku. Inni lastu ka hayatikum. Ni ba irin ko ba ne ba. Inni abitu inda rabbi. Ga Allah bai ta ibara. Inni abitu, ina kwana inda wa? Inda rabbi. Kai wurin wa kake kwana? Ɗakin wa kake kwana kai? Bisa ka tiwa ka kake kwana, ko tabar maka ko kwalinka ko abin da ya kama da wannan. Amma magana ce inni abitu inda rabbi, haka ruwaya take. Kuma in na kwana inda rabbi sai ce yud'imuni wa yusqini, ya ciyar da ni ya shayar da ni. Wannan abin guda biyu na ciyarwai da shayarwai, inda za ka bibiyi maganganun da malamai suka yi, wani irin abinci ne, wani irin abin sha ne, da abin sai ya tada maka da hankali, ka ƙara gane girman manzon Allah a wurin Allah.
Wani zikiri da aka saba gabatarwa duk shekara na 15 ga watan Ramadan wanda matasan Rafuka suka saba yi. Za a gabatar da shi ranar Litinin wannan mai zuwa.
Na'am, da kwai zikiri da aka saba yi dai 15 ga watan Ramadan wanda matasan Rafuka ke gabatar da shi.
Na'am, za a gabatar da shi a unguwar Rafuka.
A unguwar Rafuka gidan Nan Rimaye.
Rimaye. Tun daga ƙarfe 9 na dare.
Ƙarfe 9 na dare.
Zuwa ila masha Allah.
Zuwa ila masha Allah, Allah shi ba da ikon zuwa.
Sai wani ce ta karuwa. Saboda motocin KST
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna
ilaihi kashe mutum 16 da su daji.
Inna lillahi wa inna lillahi wa inna ilaihi Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ana ta neman da addu'a.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na'am. To shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce musu, to ku sani cewa ni inni abitu inda rabbi yud'imuni wa yasqini, Allah na ciyar da ni, Allah na shayar da ni. Malamai da yawa sun yi maganganu akan wannan hadisin, hatta irin malaman ma da baka tsammani kamar irin su Ibn Qayyim al-Jawziyya yayi bayani mai tsawo a cikin wannan karatun ma kadai a cikin Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibadi nashi da ya kawo, amma ya kawo maganganun da baka tsammani. Ce to manzon Allah ana kawo mai abinci ya ci, ana kawo mai abinci ya sha. Ko shi da ya ce to ai tunda an ci abinci, an ci abin sha kuma yana sha, to ba wani tawilin da za a yi. To dai har manzo Allah zai ci abinci, zai sha abin sha, to kenan wannan abinci ta'abirin da su malamai suka yi, abincin gidan aljanna ne ake so manzon Allah da shi, ruwan gidan aljanna ne ake so manzon Allah da shi. To abincin gidan aljanna idan an zo da shi nan duniya an ci bai karya azumi, ruwan aljanna ba su karya azumi. Wannan shine ta'abirin farko da aka ware yi. Ba an dubi kalmar yud'imuni rabbi wa yasqini ba tare da tawili ba. In za a yi maka tawili yud'imuni rabbi wa yasqini, to Allah ne ke ciyar da manzan Allah da anwarul ma'arifi, nuri ne, annuri na ma'arifa ta Ubangiji Allah da ke zuba a cikin ruhin manzan Allah, zuciyar shi ta haskaka, komai na ce haskaka. To ta abinci ma yake yi. Yanzu ba wai samun yadda Allah ba, yanzu ko yadda wani ka samu nan duniya, ai nan baka ci abinci. Da an maka wani amshi sai ka kawo ni baka ci abinci ba, a cewa daga abinci ce ni ma ba ta ba shi ne yau ba ma jin yawa. Da an maka wani albishin mai yau mai girma nan duniya, to ina yunwa take, wa yake da ita? To wannan ɗan abin na duniya ma ya kawo ma da yawa da kishin ruwa balle samun yadda Allah. To shi yasa manzon Allah kira da amincin Allah shi ana koyi da shi ta fuskoki da yawa, amma da kwai ta fuskokin da bai kwaikwayuwa. To yana da ɗaya daga cikin inda manzon Allah bai kwaikwayuwa, sai da Rasulullahi bai kwaikwayuwa ta fuskar ainihin sahur, ko a mu ce ainihin abin da misal ɗorere ko ta fuskar ɗorere. Abin da ke ɗorere kuma wai kaka ce ka ci abinci da magariba, Kamar ce baka ci da isha'i ba shine ɗaure ne. A'a, abin da ke ɗaure ne, magariba ta yi baka ci ba, asuba ta yi baka ci ba, shine misali, shine cikakken misali wannan. To wannan ɗabi'un manzon Allah ne sallallahu ta'ala alaihi wasallam da halayen manzon Allah. Manzon Allah na kwaɗaitar da mu da duk abin da zai za mu sha wahala, to manzon Allah bai san shi, manzon Allah bai san shi. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim. Kaga ya zai ga sahabbai za su sha wahala, to sai ya ce kada ku yi, kada ku yi, saboda tausayin manzon Allah, saboda shi mai tsananin tausayi ne gare mu sallallahu alaihi wasallam. Haka manzon Allah yake. Haka nan yana daga sunnan ainihin azumi buɗe baki. Idan mutum an kai azumi, da zaran rana ta faɗi, to mutum ya gaggauta yin buɗe baki. Ba wani namijin ƙoƙari ba ne ba wai ka ce kai sai ka gama sallah asham sannan goma gida ka ci abinci. Wannan ba sunna bace ba. Abinda ake so, da an ce maka rana ta faɗi, an yi kira al'adar mu, to abinda ake so ka samu dabino. In dabinon ma da kwai ruɓab ruɓab, ɗanye, ɗanyen dabino, inda kwai ɗanyen dabino, to shi ake so mutum ya ci guda uku. In babu ɗanye, mutum ya samu tamru, an so guda uku, amma ko guda ɗaya yayi. In babu tamru, a samu wani abu mai zaƙi-zaƙi a sha. In babu, a samu ruwa a sha. Fa'idar wannan, saboda shi wannan dabino da zaƙin shi da sauran zaƙi-zaƙi, idan ka ci su, abin da ka rasa na gani lokacin da kake azumi, da ka buɗe baki da su, Allah zai rido maka su. Allah Ubangiji ba mu lahiya, Allah ba mu zaman lahiya, Allah ya yi mu wannan ta'addanci, Allah ya yi maganin wannan ta'addanci, Allah ya kawo mu ƙarshen wannan musiba. Allah Ubangiji ka yaye mu dukkan al'ummar musulmi wannan musiba dan alhurmar sayyidina Rasulullahi sallallahu. Allah ka biya dukkan bukatun mu da bukatun dukkan masu neman addu'a, yan uwa gaba ɗaya masu kawo addu'a su wurin bayan Allah. Allah ka san bukatocin kowa, ka san mulhoyin kowa. Allah kana kallon zuciyar kowa. Allah mun roƙe ka, Allah ka dibe mu dan alhurmar manzon Allah. Allah ka yaye mu damuwar mu, Allah ka kawo mu sauƙin rayuwa, Allah ka kawo mu sauƙin rayuwa. Allah ka yaye mu wannan fitintunu da muke fama da su na kashe-kashen al'umma da ba su dan alhurmar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka jikan uwayen mu, Allah ka jikan malaman mu da sirri. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على الحمد لله رب العالمين.